Kaga a can idan ka tsallaka shafin da ke na gaba da shi, ɗayan shafin ta uku, ya faɗa yake cewa ya qaumi mali ad'ukum ila najati wa tad'unani ila nari. Ya ku mutane na, me yasa ina kiran ku zuwa ga kuɓuta, zuwa ga aljanna, ku samu tsira wajen Ubangijinku, amma kuke kira na zuwa ga wuta? Tad'unani li akfura billahi, yanzu kuna kira na in kafirce ma Allah, wa ushriku bihi, in masa shirka, wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar, sannan ina kiran ku zuwa ga aziz, mabuwayi mai yawan gafara. Sai ce la jarama anna ma tad'una yi ilaihi, ko shakka babu abin da kuke kira na zuwa gare shi, laysa lahu da'awatun fid dunya wala fil akhirah, Allah bai da wani tasiri a duniya da lahira. Wa anna maraddana ila Allah, kuma duk mu da kuɗin da kuke bauta ma wasan Allah wanda ba Allah ba, da ni da nake kiran ku zuwa ga Allah, dukkan mu makomin mu zuwa ga Allah ne. Wa annal musrifina hum ashabun nar, wa'inda suke juya al'amura ba su tsaya sun bauta ma ubangijin ba su ba, su ne yan wuta. Daga ƙarshe sai ya ce musu fasatazkuruna ma aqulu lakum, wa'azin nan da nake muku kuna ganin kaman ƙarya ne, in an je lahira za ku gani yayi, za ku tuna wa'azin nan gaskiyar da na gaya muku. Sai ya ce wa ufawwidu amri me ila Allah, ina mayar da al'amari na zuwa gawa. Yanzu me dalilin da yasa ya ce wa ufawwidu amri ila Allah, ina mayar da al'amari na zuwa ga Allah? Saboda kulla mai makirci da suka yi. Sai ya ce ina mayar da al'amari na zuwa ga Allah, wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad, lalle Allah subhanahu wata'ala mai gani ne ga bayansa. Me Allah ya sa kanka masa da shi? Bayan yayi wa ufawwidu amri ila Allah, sai Allah ya ce fa waqahu Allahu sayyi'ati ma makaru wa haqa bi ali fir'auna me su'ul azab annaru yuqraduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna, Allah ya ce ashaddal azab. Allah ya ce sai ga Allah ya tsare shi daga sharrin su fir'auna da sharrin makircin da suka kulla masa. Allah ya ce sai azaba da bala'i ta fada masu fir'auna. Allah ya ce sai gashi sun mutu an garkame su cikin ruwa. Allah ya ce suna cikin kaburburansu, wuta tana gitto musu safiya da maraice. To da haka duk wanda ya kulla ma makirci, ka ce ni na mayar da al'amari na zuwa ga Allah, ka yi abin da za ka yi. Kuma makircin idan kun isa makircin ta yi tasiri a kaina. Shi yasa akwai abin mamaki mutumin da wai yana shakkan wani a duniyan nan. Kana shakkan wani akan wani al'amari da kake kai na gaskiya. Shi wani waye? An yi lokacin da ba shi, kuma nan gaba za a yi lokacin da babu shi. To akan me zan tsaya ina shakkan ka, ina jin tsoron ka akan abin da gaskiya ne nake fari akai? Makareci ya fito ma ya ce ana masa hassada, ana zagin shi akan ƙaryan shi, bare kuma mai gaskiya. Yanzu ba ganin mawaƙi zai fito ya ce ni kaga Allah ya min ɗaukaka amma hasada ake mu. Hasada fa ake mishi akan abin da wuta zai je. Ko ba gane ba? To kai da kake wa'azi kuma ai kai ne bin babu aula. Ko kuwa yanzu idan mutum banza zai zo ce ana mai hasada, ana zagin sa akan Allah ya mai ɗaukaka akan abin da wuta zai je. To ina ga kai idan Allah ya ɗaukaka ka akan abin da gaskiya ne kake kira akai, Qur'ani da Sunna. Idan shi bai shakkan a zage shi bai ci gaba da abin da yake mara kyau, kai me yasa zaka shakkan dan wani ya zage ka ka tsaya kuma akan abin da gaskiya ne? Shi yasa mutane suna bani mamaki akan abin da ya shafi sha'anin addini. Da yawa ustazai a yau sun ɗauka wa'azi romo ne, da sun zo sun fara sun ji wuya sai su watsar da ita. Wani ya zage shi, ya harare shi, ya daina. Ga kuma mawaƙi can kullun zagin shi ake, kuma kullun ƙara ƙaimi yake yi. Kai da shi yanzu ya kamata ya ƙara ƙaimi? Yanzu ba ga wa'incan mushrikan da Allah ya ba da labarin su cikin suratul Sad ba, da suka je suka ce a tattauna a hana annabi zagin allolinsu da yake yi. Aka ce ba zai yiwu ba. Me suka ce? Wan talaqal mala'u minhum animshu, Allah ya ce wasbiru ala alihatikum inna haza la shay'in yurad. Sai suka ce to kuma tashi mu tafi, tunda ba zai daina zagin allolin namu ba, mu je mu ci gaba da haƙuri da bauta ma allolin namu. Yanzu shi mai bauta ma alloli yana cewa a ci gaba da haƙuri akan zagin su da ake yi dan suna bauta ma alloli. To kai yanzu da kake bauta Allah da zage ka sai ka daina? Da kai da su ya kamata ya tsaya mawa dan ana zagin sa ya ci gaba? Ba kai ba. Wanda zai zo ya saba ma Allah bai ji tsoron uban kowa ba, ko ya mutu ko ya rai akan abin da ba Allah ya sa shi ba, sai kai ka ji tsoron akan abin da Allah ya sa ka, ka ji tsoron wani karya.
Ya kawo maka hari a kai. Wannan yana daga cikin musibar da mutane suka shiga a yau, rashin tawakkali. Shi yasa ni a koda yaushe zuciya na a tsage take, farasol take, zan faɗi gaskiya kuma duk abin da za ka yi kai. Kuma ina faɗi duk lokacin da zan faɗi wani gaskiya ka ce bai maka ba, wai ka ce za ka ɗauki wani mataki, kafin ka ɗauka wasu sun ɗauka, dan ba kai ne farau ba. Kuma mu ma a shirye muke, Allah ta'ala ya sa mu dace. To wannan yana daga ciki. Sai ya ce na yi mamakin mutumin da damuwa ta same shi amma bai faɗa ku zuwa ga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ba. Tare da damuwa ya same shi amma yana ta tunanin gidan alhaji wane, wani gida zan je ne na alhaji wane, gidan wani ɗan siyasa zan je ya magance min damuwa na, gidan wa zan je maula. Baka faɗi ko zuwa ga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ba. Sai ya ce na ji kuma Allah ya fitar da magani akan ta cewa wa zannuni idh dhahaba mughadiban wa dhanna al fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai Allah ya ce fanajjayn fastajabna lahu fanajjaynahu minal ghammi fazalika kadhalika bi nunjil mu'minina. Allah ya ce zannuni da ya fada cikin kifi, aka ce sai da ya ji tasbihan kifayen da ke cikin ruwa. Allah ya ce da ya ji shi cikin kifi sai ya ce la ilaha illa anta subhanaka, babu abin bautawa in ba kai ba, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minaz zalimin, ina daga cikin azzalimai, na kasance a cikin azzalimai. Ya Allah, na zalunci kaina, maimakon in ta da'a wanda aikin dutin da ka tura min na gudu. Sai Allah ya ce fastajabna lahu, dalilin wancan addu'ar da ya faɗa, sai Allah ce sai muka karɓa addu'ansa. Allah ya ce fanajjainahu minal gammi, sai muka